Wato ni akwai abubuwa guda biyu ne da suka bani mamaki. Farko, wato cikin tambayoyin da ya ƙoƙarin ya amsa, wa'annan guda ɗarin da aka ce mai. Abu guda biyu kawai zan ɗauka, Mustapha.
Okay, guda biyu.
Abu na farko, lokacin da aka tambaye shi akan ƙididdigar watannin Allah guda 12. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, Suratul Tauba aya ta 36, yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ta'ala da ya ce inna iddatash shuhuri, lalle ƙididdigar watannin Allah, 12 shaharan, watanni ne guda 12. Kuma Allah sai ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Kaga nan gurin cewa fi kitabillahi, wannan zai nuna maka cewa lallai al'umma tana da buƙatar dole annabi ya mata bayanin Alƙur'ani. A cikin fi kitabillahi nan, wani littafin na Allah subhanahu wa ta'ala ake nufi? Sai shi Allah kaga ya faɗa mana, ya ce ƙididdigar watannin Allah watanni ne guda 12, kuma ya ce cikin littafin Allah. To wane littafin na Allah? Sai ya ce sannan daga ciki min ha arba'atun hurum, a ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Ka lura? Sannan idan an duba ba za a ga watannin nan guda huɗu masu alfarma ba, kuma Allah ya ce suna cikin littafin Allah. To abin da ya ban mamaki, da Masussuka ya zo yana ƙoƙarin ya amsa wa'innan tambayoyi, sai ya fassara da duk duniya. Na rantse da Allah, ko a wa'inda suka taɓa yin Kala Ƙatan ko Tatsine, ba wanda ya taɓa wannan fassara sai shi. Sannan wannan kalmar da ya fassara, duk duniya, na rantse da Allah, har ka gama karatu ka ƙare, ba za ka taɓa samun wani ƙamus na Larabci da ya taɓa faɗar wannan maganan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan fassarar duk duniya ba wanda ya taɓa yin ta sai Masussuka. Ka san abin da ya fassara fi kitabillahi? Sai ya fassara fi kitabillahi wai a cikin duniya shine fi kitabillahi.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin abin da Allah ya faɗa na fi kitabillahi gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani gurare ne guda huɗu. Na farko akwai a Suratul Anfali a aya ta 75, Allah da ya ce walladina amanu min ba'd wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum, sai ya ce wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi, sai ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kaga nan Allah ya ce fi kitabillahi. Sannan sai wannan ta biyu da na kawo cikin Suratul Tauba, sai ta uku ita ce Suratul Rum aya ta 56 da Allah ya ce wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'as. Sai Masussuka ya fassara wai kun zauna a cikin fi kitabillahi, sai fassara a nan fi kitabillahi wai a cikin duniya, wai shine ma'anan fi kitabillahi. Na rantse maka da Allah, Mustafa, kaga wannan fassara na farko dai babu a kamus na Larabci inda fi kitabillahi zai ɗauki ma'anar duniya. Na biyu, wannan fassarin duk duniya, billahi lazi in maka ta mahaukaci, duk duniyan nan kakaf kafin Masussuka ba wanda ya taɓa fara fassarar nan sai. Ka lura?
Muna ji da kyau.
Wannan fa dan gudun kada ya yadda da abin da annabi ya faɗa na tsarin watanni ga su guda 12 a jere. Manzon Allah ya faɗe su hadisin Abi Bakar ta abin da yake gudu. Manzon Allah yake faɗa cewa inna zamana qad istadara ka hay'ati. Zamani yana juyawa akan sifar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shi, sai ya ce yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun daga tsarin ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai annabi ya ce as-sanatu, shekara, 12 shahran, kaga watanni ne guda 12. Sai ya ce min ha, daga ciki, arba'atun hurum, watanni guda huɗu masu alfarma. Sai manzon Allah ya ce mana thalathun mutawaliyatun, guda uku suna jere. Sai ya ce Zulqa'ada wa Zulhijja wal Muharram. Kaga yanzu idan mun gama watar Sha'aban, yanzu muke ciki, daga Sha'aban sai Ramadan. To Ramadan yana karewa sai Shawwal. Shi kuma in ka duba Qur'ani ba za ka taɓa samun wani wata ba sai watan Ramadan. Shi kuma Allah ya ce yana da watanni guda 12.
Ka gane? Sai ce cikin littafin Allah. To yanzu wani littafi ne na Allah za a samu tsarin watannin Allah guda 12? Da Masussuka bai da amsa, kuma bai yadda da bayanin da annabi ba cewa watannin nan guda 12 ne. Kuma arba'atun hurum ɗin nan, sai manzon Allah ya ce guda uku ga su a jere. Yanzu muna cikin wani wata yanzu, Mustapha, kafin a shiga Ramadan?
Muna cikin wato na bature.
Ma'ana na musulunci, kaga muna cikin watan Sha'aban ne ko?
Eh, tukuna mu je
To sai annabi ya faɗa, sai ya ce wa'yancan watannin guda huɗu masu alfarma, sai ya ce salatun mutawaliyatun, uku a jere. Sai ya ce zulqa'ada wa zulhijja wal Muharram. Sai ya ce wa rajabu mudar. Kaga yanzu mun mutu watan a yanzu muna watan Sha'aban ne.
Sai mu je.
Da sai manzo Allah sai ce sai watan Rajab da ya wuce, sai ya ce allazi baina Jumada wa Sha'aban. Kaga yanzu muna watan Sha'aban kenan. Yanzu kaga manzon Allah ya faɗi watan Sha'aban da bakin sa mai albarka ko?
Na'am.
Da bakin annabi mai albarka ya faɗi cewa kaga akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram cikin watannin Allah. Sannan ya faɗi wa Rajabu mudar allazi baina Jumada wa Sha'aban. Kaga ya faɗi watan da muke ciki na yanzu, Sha'aban. Sannan ya faɗi watan da ya wuce baya, watan Rajab. Kaga yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Ka lura?
Da kyau.
To tunda ko annabi ya faɗi watannin nan guda huɗu masu alfarma, kaga waɗanda suke bin karantawar annabi ba su da matsala. Yanzu mun san wani watanni ne da Allah ya ce min ha arba'atun hurum. Mun san Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram, sannan sai watan Rajab. Su ne watanni guda huɗu masu alfarma da Allah ya cire a can gurin, ya ce min ha arba'atun hurum. Sannan tsarin watannin nan na Allah da Allah ya fara tsara su, kaga muna da watan Almuharram mun
Bismillah Sheikh, muna tare da kai. Bismillah Sheikh. Sheikh Asadus Sunnah ke tare da mu, ya samu wani break cikin networking shi, ya stabilize ASAP ya ci gaba da bayanat. Kun ga yadda Sheikh Asadus Sunnah ke fito da karatu, yana aje shi ɗaya bayan ɗaya. Ya ce wai Malam Masussuka wai yana gudu domin kar ya yi ma manzo Allah adalci, shi je ma kanshi tarko. Bismillah Sheikh Asadus Sunnah.
Kaga ga watannin nan guda 12, tun daga Safar al-Muharram, Safar, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. To nan gurin abin da ayat take nufi cewa inna iddatash shuhuri, ƙididdiga tsarin watannin Allah, yawma khalaqa as-samawati wal ardi, wato inna iddatash shuhuri inda Allah na 10 shahran, watanni ne guda 12. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ana nufin littafin Allah a nan Lauhul Mahfuz. Shi yasa Allah ya ce yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, abin da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz, Allah ya tsara tsarin watanni guda 12 ne. Kuma kar ka manta, Mustafa, ita sunnar annabi ai daga cikin ta'arifinta shine ma sadara anin nabi, abin da ya faru daga annabi, min fi'ilin au qaulin au taqririn. Da Larabawa ko kafin annabi ya zo akwai tsarin watannin nan, haka Allah ya tsara su watanni guda 12 rubuta a Lauhil Mahfuz. Ai kaga in akwai gyara, abin da duk manzon Allah ya ga ana yi a ɗabi'ar da ya taso da Allah ya aiko shi, ba gyara musu yake yi ba?
Haka ne.
Ai shine dalilin da yasa Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To ita kalman wato fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, kaga nan abin da take nufi, tana nufin cewa a cikin littafin Allah Lauhil Mahfuzu a rubuce haka Allah ya tsara cewa tsarin watanni guda 12 haka suke. Shi yasa waccan ayin Suratu Yunus Allah yake huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, sai ya ce wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad as-sinin wal hisab, sai ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi. To dan ya guje wa maganar annabi ya ƙi yadda da ita, sai ya kawo tashi, sai ya ce wai Allah ya ce wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi, sai fasara fi kitabillahi wai kun zauna cikin duniya. Mustafa, ina ƙara maimaita wannan fassarar da yayi, na rantse da girman Allah duk duniya Tunda Allah ya aiko annabi yau shekara 1400 da wani abu hijira, billahi alladhi ba a taɓa samu a wani littafi ko na larabci ba wani malami ya fassara fi kitabillahi da ma'anar duniya, sai akan masussuka aka fara. Wannan fassarar, billahi allazi babu wani littafi a duniya kakaf, wannan littafin koda ko na larabci ne, da aka taɓa fassara fi kitabillahi da ma'anar duniya, sai a gurin masussuka aka fara. To wannan kalman na fi kitabillahi, kamar da na faɗa, guri huɗu ta zo, wannan shine guri na uku. Sai na hudun da Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an ta'fu, har zuwa ƙarshe. To wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wa qala alladhina utul ilma, wa'inda aka ba su ilimi, wal imana, da kuma imani, sun ce laqad labistum fi kitabillahi. Abinda suke nufi cewa mun zauna akan wato abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu, ya ba mu labari, shine ma'anar laqad labistum fi kitabillahi. Ba wai mun zauna a cikin duniya ba. Dama a cikin littafin Allah, Allah ya ba da labari cewa alkiyama za ta zo, ko bai ba da labarin alkiyama za ta zo ba?
Ya ba da labari.
To shine ma'anar laqad labistum fi kitabillahi, mun zauna akan littafin Allah ya ba mu labari cewa alkiyama za ta zo. Fa hadha yawmul ba'th, to wannan ita ce ku kuma ranar da za a tashi, amma sai dai ku kun kasance ku ɗin nan kuna yin kaza, kuna yin kaza. Ka fahimci yadda matsalar take, Mustafa?
Muna fahimta, Sheikh.
Ana maganan waɗanda ba suna musun alkiyama za ta zo. Da aka zo kan waɗanda Allah ya sanar da su kan wannan, Allah sai ce wa qala allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, wal imana, da kuma imani, sun ce laqad labistum fi kitabillahi, mu dama mun zauna akan abin da littafin Allah ya ba mu labari, ila yawmil ba'si, zuwa cewa Allah zai tashi alkiyama. Fa hada yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Wannan shi tace kuma ranar da Allah ya ce za a yi tashin alkiyama din, amma ku ba ku san cewa wannan ranar da kuke karyatawa da gaske za ta zo ba. Wannan shine ma'anan falaqad labistum fi kitabillahi fa. Amma masussuka ya fassara ta wai mun zauna a cikin duniya dan ya ba da ma'anar waccan inna iddata shuhur inda Allah na ashara shaharan fi kitabillahi. Sai ya ce watanni guda 12 ne wai a cikin duniya, wai nan fi kitabillahi ma'anarsa duniya ake ne. To kaga in suna ganin cewa wannan amsar da ya bayar ta amsu, yanzu gaban nan guda ɗaya ta farko an fahimci cewa amsar da ya bayar wannan amsar bata amsu ba. Ya za ka zo ka fassara fi kitabillahi ka ce wai duniya ake nufi? Ba duniya ake nufi ba. Wannan shine abin da ayat take nufi, ma'ana ta farko kenan. Sannan Mustafa, idan muka koma cikin Alkur'ani, kalman alkitabu, dan mu gane muna da buƙatar bayanin annabi. Na farko tana zuwa da ma'anan ar-risala, wato wasiƙa. Ba Allah a ƙisar Annabi Sulaimanu ya ce idhab bi kitabi hada ba, ka tafi da wannan littafin nawa, fa alqihi ilayhi thumma tawalla anhum fanzur ma da yarji'un. Qalat, kaga da alhuda huda ya je da ya jefa wasiƙar kamar yadda Annabi Sulaiman ya umarce shi, ya ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim. Kaga sai aka ce kitabun karim. Sai ta ce an jeho min wani littafi. Nan wajen littafi ne ko wasiƙa ce? Wasiƙa ce, kuma aka ce mata kitabun karim saboda innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Abin da ke ciki shine Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kaga aka ce mata kitabun karim, ɗaya kenan. Wannan Alqur'ani ya ba da labarin cewa ana kiran alkitabu da ma'anan ar-risala, ma'ana ɗaya kenan. Sannan ana kiran alkitabu da ma'anan almukatabatu, rubuta wa mutum fansa ya fanshi kansa in yana bawa. Allah ya ce wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, sai tafakatibuhum in alimtum fihim khaira. Sannan abu na uku, akwai kitabu a amalul ibada, littafin ayyukan bayi. Gobe alkiyama, Mustafa, ba Allah ya ce wa wuda alkitabu ba?
Haka ne.
Za a ajiye littafi. To wannan littafin da za a ajiye, Qur'ani ne za a ajiye ko duniya ce za a ajiye? Kaga sai ya ce fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, zaka ga mujrimai suna cike da tsoron abin da ke cikin littafin da bayi suka yi aiki. Wa yaquluna, mutum zai ci ya wailatana ma li hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Bai barin ƙaramin abu ko babba sai da yake. Allah yake wajadu ma amilu hadira wala yadlimu rabbuka ahada. Sannan ma'anan alkitabu yana zuwa da ma'anan alqada'u, hukunci. Masu saurare su riƙe mana ma'anonin dan ka gane in ka ci alkitabu, to in ba annabi ba ne zai yi bayani cikin waɗannan ma'anonin, wane dalili kake da shi na bata cewa ma'ana kaza ake nufi? Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima aqadtum fihi azabun azim. Sannan sai Allahul mahfuz, shine Allah ya ce wa innahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kaga nan fi kitabin mubin lauhil mahfuz ne. To wannan shine kuma abin da Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah na ashara shaharan fi kitabillahi. Nan ana nufin a littafin Allah lauhil mahfuz, kamar yadda ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi, sai ya ce inna zalika fi kitabin. Kaga wannan yana cikin littafi, shine lauhil mahfuz, inna zalika ala Allah yasir. Kamar yadda ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin. Ba wani abu da zai same ku na musiba akan ku ko a ƙasar ku face yana cikin littafi. Yana cikin Qur'ani? A'a, yana cikin lauhil mahfuz. An rubuta cewa abin zai faru min qabli an nabra'a, tun gabanin mu halicce ku. Allah sai ce inna zalika ala Allah yasir. Kaga ma'ana ta shida akwai al-kutubu kulluha, littattafan da Allah ya saukar duka. Allah ya ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, sai ya ce wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Kaga nan bil kitab da ma'anan al-kutub. Sannan ma'ana ta bakwai akwai alladhi katabahu Allahu alaihim, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su labari ya rubuta shi gare su. Shine wannan ayar ta ce wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi. Sannan yana zuwa da ma'anan alfardu, abin da Allah ya farlanta, kaman wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Kaga kitaballahi alaikum nan da ma'anan abin da Allah ya wajabta akan ku. Sannan yana zuwa da ma'anan at-taura da injila, kaman ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima, kaman ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum. Kaga wancan ya ahlal kitabi yana nufin at-taura, wannan ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum yana nufin injila. Kaman yadda Allah ya haɗa ya ce qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. Kaga duka ya haɗa su ya ce masu Ahlul kitabi. Sannan kalman alkitabu yana zuwa da ma'anan alwaqtu, kaman wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi, sai ce kitaban mu'ajjala, lokaci ne rubutacce. Wa ma ahlakana min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Sannan yana zuwa da ma'anan al'iddatu, iddar mace, da Allah yake wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha alkitabu ajala. Sannan yana zuwa da ma'anan alqur'ani. To Mustafa, yayin da qur'anin ke ba da ma'anan alkitabu da wa'annan ma'anan har wajen guda 13, dan Allah da Allah ya faɗa cin ya ce wa qala allazina utul ilma wal iman laqad labistum fi kitabillahi. Idan ba annabi ba ne zai yi bayanin abin da an zauna akan littafin Allah, wa zai gane me ake nufi da littafin Allah a can gurin?
Ba ganewa shi abin da annabi ya yi bayani.
Sai manzon Allah ya yi bayani abin da malamai suka kawo. Wannan na ba da misali na ɗaya. Misali na biyu, Mustapha ya zo yana fassara kalman cewa wai duk inda kaga kalman hadisi a Qur'ani, wai in ba guri guda ɗaya. Wannan yana faɗa ne cikin, wallahi ni na zo wucewa ne ma na ji wani ya kunna, sai yana sauraron shi gwargwadon lokacin da nake da shi a lokacin kafin in tashi in bar gurin, sai na tsinci wa'annan kalmomin guda biyu. Yanzu da maganan hadisi sai kuma wannan da na ba da misali na littafi, sai yake cewa wai duk inda kaga an faɗi hadisi da alif da lam, ma'ana da ma'arifa, in ka cire guri ɗaya to ma'anar ƙur'ani take bayarwa. Ma'ana duk inda kaga kalmar hadisi a ƙur'ani, in ba inda Allah ya faɗa cewa minan nasi man yashtari lahawal hadisi, aka kawo kalmar hadisi aka jingina ta zuwa ga lahau, ya ce nan gurin ne kaɗai take ɗaukar ma'anan da ba ƙur'ani ba. Amma ya ce duk inda kaga kalmar hadisi a cikin Alƙur'ani, ya ce wai abin da take nufi, wai tana nufin, in ji masussuka, wai tana nufin a menene, tana nufin cewa wai ƙur'ani ne. To wannan maganar da ya faɗa Mustapha, ita ma jahilci ce ya faɗa, ba haka maganar take ba.
Kalman hadisi ko a Qur'ani ba ta ba da ma'ana guda ɗaya, tana zuwa da ma'anoni kusan ainihin wato guda 10. Ina fata an fahimta. Duka wannan yana daga cikin ma'anonin da yake zuwa da shi. To don haka sai ya zamanto a duk mutumin da ya kalli Ƙur'ani, ya bibi Ƙur'ani. Yanzu mu ɗauki jam'i na hadis, ba shi ban a hadis? Eh?
Na'am, shi ne.
Masussuka ya ce duk inda kaga kalman hadisi a Ƙur'ani, in ka cire lahul hadis, ya ce wai nan ne kaɗai ba ta nufin Alƙur'ani. Sai ni kuma na ce wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, Mustapha. Yanzu Allah ya ce yawma idin ya waddu alladhina kafaru wa asawur rasula, duk da nan gurin ta zo ainihin wato na kira ne. Wala yaktumuna Allah hadisa, haka nan ta zo nan guraren a matsayin na kira ne. Sai ya kawo irin su fala'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asaba. Amma abin da ya manta, daga cikin abin da ke sa abu ya zama ma'arifa akwai idafa. Allah ya ce wa hal ataka hadisu Musa, shin ko labarin Annabi Musa ya zo maka, da makamantin irin wannan. To yanzu yayin da muka ce a hadis, to a hadis jam'insa, yanzu Annabi Yusuf ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka yu'allimuka, sai ce min ta'wilil ahadis. Kalmar ahadis jam'i ne na hadisi, ba tana da alif da lamba?
Haka ne.
Sai mu fassara ta nan, sai mu ce ita ma Qur'ani ce. Wa qala alladhi ishtarahu min Misr limar'ati hayyadu inda tuwalinu allimahu min ta'wil al-ahadith rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Kaga ba za mu fassara ta ba mu ce a nan gurin Qur'ani take ainihin wato nufi. Wannan kenan. To magana ta ƙarshe da zan yi, akwai wata magana da suke, Mustapha, dan su wawantar da hankalin mutane. Maganan nan da suke, sai su ce wai al-Imamul Bukhari tun kafin ya zo duniya ake me? Ake yin addini.
Ake yin addini, na'am.
Wai kafin Bukhari ya zo ya ake yin addini. Amma sai dai abin da ba su gane ba, ko kuma sun gane da gangan suka ce ba su gane ba. An fahimta ai? Shin al-Imamul Bukhari da ya zo cewa yake annabi ya faɗa mai kai tsaye, ko akwai wasu mutane da ake cewa wane ya karantar da wane, wane ya karanta? Misali, mu ɗauki al-Imamu Maliku. In kana karanta Muwaɗɗa, Maliku zai ce haddasani Yahaya an Nafi'in an Malikun. Maliku ya taɓa cewa annabi ya faɗa mai? Kaga zai ce Yahaya ya karantar da shi, shi kuma Yahaya waye ya karantar da shi? Nafi'u. Shi kuma Nafi'u waye ya karantar da shi? Ɗalibin Annabi Muhammad.
Sahabi.
Sallallahu alaihi wasallama, sahabi. Kenan annabi da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kaman yadda kuka ga ina yi. Nafi'u ko Ibnu Umar da yake sahabi ya ga annabi yana sallah, sai ya karantar da Ibnu Umar ko Ibnu Umar cewa ga yadda annabi ya sallah. Ibnu Umar ya karantar da Yahaya, Yahaya ya karantar da Maliku. Kenan abin da annabi ya a aikace ne, wane ya karantar da wane, wane ya karantar da wane, da aka zo kan Maliku sai ya rubuta a aikace ga yadda annabi ke yin kaza.
Na'am.
Ko kuwa?
Good point. Good explanation.
Wannan fa shine yadda abin yake. Yanzu Mustapha, mu ɗauki hadisin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ai al-Imam al-Bukhari a cikin Bukhari ba zuwa yayi ba ya ce a annabi ya faɗa mai. Ba haka ya faɗa ba. Bai taɓa cewa haka ba. In ka ɗauki isnadin farko, misali ka ɗauki haddathana al-Humaydu. Humaydu ɗin nan shine Abdullahi bin Zubair. Qala, ya ce haddathana Sufyanu. Qala, ya ce haddathana Yahya bin Sa'id al-Ansari. Qala, ya ce akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taymi annahu sami'a Alqamah bin Waqqas al-Laysi yaqulu, ya ce sami'tu Umar bin Khattab radiyallahu anhu ala al-minbari. Qala, ya ce shi kuma ya ce ya ji manzon Allah ya faɗa. Yanzu a nan gurin shi al-Imam al-Bukhari, dan Allah nan gurin Musa cewa annabi ya faɗa mai?
Bai faɗa ka ba.
Cewa malamin su Humaydi ya karantar da su.
Na'am.
Humaydin nan shine Abdullahi bin Zubair. Sai mu koma mu gani waye Humaydin nan. Al-Imam al-Humaydi ɗin nan da ya karantar da sa al-Imam al-Bukhari ya rasu hijira 219. Shi kuma malamin da ya karantar da shi shine Sufyan bin Uyayna. Shi kuma ya rasu 198. Shi kuma Sufyan bin Uyayna, malamin da ya karantar da shi shine Yahya bin Sa'id al-Ansari, ya rasu 146. Shi kuma Muhammad bin Ibrahim at-Taimi ya karantar da Yahya bin Sa'id al-Ansari, ya rasu 121. Shi kuma Alqamah bin Waqqas da ya karantar da Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, shi kuma ya ainihin wato rasu, ainihin wato an haife shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san ko an ya rasu a khilafancin wato Abdulmalik bin Marwan. To shi kuma wannan sai daga Umar. Umar shi kuma ya ga manzon Allah kiri-kiri, sun rayu tare da shi. Shi kuma ya ji daga annabi. Yanzu a nan gurin me sabo wanda al-Imam al-Bukhari ya zo da shi wanda annabi bai faɗa ba? Dama magana kafin a haifi Bukhari akwai ta. Annabi ya faɗa, Umar ya ji. Shi ko Umar ya karantar da Alqamatu bin Waqqas. Alqama ya karantar da Muhammad bin Ibrahim. Muhammad bin Ibrahim ya karantar da Yahya bin Sa'id al-Ansari. Yahya ya karantar da Sufyanu. Sufyanu ya karantar da Abdullah bin Zubair al-Humaidi. Shi kuma ya karantar da al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya rubuta cewa manzon Allah ya ce ta hanyar waɗannan tsarin na karantarwa. Yanzu duk musulmin da ke duniya a faɗa mana wanda annabi ya karantar da shi Qur'ani da kanshi.
Babu.
Ba daga wancan tsarin ba ne da annabi ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da waɗanda suka biyo baya, waɗanda suka biyo baya suka karanta har Qur'anin ya kawo kansu al-Imam al-Bukhari har ya kawo kanmu.
Haka ne, gaskiya ne.
Shine fa tsarin fa. Yanzu yadda ake cewa Warshu, ake cewa Hafsu, da Allah kafin a haifi Warshu da Hafsu a duniya akwai Qur'ani ko babu?
Good question.
Eh?
Za a ce akwai.
Akwai Qur'ani kafin a haifi Warshu ko babu?
Akwai.
Akwai Qur'ani kafin a haifi Hafsu ko babu?
Akwai.
Jingina Qur'ani a ce Warshu, a ce Hafsu, wannan yana nuna cewa tun ƙirƙirar Ƙur'anin suka yi, shi yasa aka jingina Ƙur'anin zuwa gare su, dama Allah bai faɗa ba. Ko wani aiki ne da suka yi na addini yasa aka jingina Ƙur'anin zuwa gare shi, ake cewa wannan ruwayar Hafsu ko ƙira'a Hafsu, wannan a ce Warshu. Kaman yadda ka san kafin a haifi Warshu akwai Ƙur'ani a duniya, kafin a haifi Hafsu akwai Ƙur'ani a duniya, wani dalili yasa ake jingina a ce wannan ruwayan Hafsu ko Warshu. Haka maganganun hadisan annabi kafin a haifi Bukhari da Muslim akwai su a duniya, wani dalili ne yasa ake jingina aikin zuwa gare su, a ce Bukhari, a ce Muslim. In za ka rushe wancan, to ka rushe wannan. In wannan ba zai rusan maka ba, to wancan ma ba zai rusu ba.
Gaskiya ne.
Sannan suke wawantar da hankalin mutane, domin su abin da suke nuna wa duniya gaba ɗaya fa, manzon Allah a shekara 23 da Allah ya aiko shi da Ƙur'ani, mu masu yadda da hadisi ne, mu muka yadda ma annabi ya shekara 23. Su a ka'ida su ba ma inda annabi ya shekara 23. In an bi ta tsarin su, shekara nawa annabi a Madina, wallahi ba za su iya ba da amsa da Ƙur'ani ba. Shekara nawa annabi a Makka, wallahi ba za su iya ba da amsa da Ƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Ko za su iya, ba za su iya ba da amsa da Ƙur'ani ba.
Ba za su iya Ba za su iya ba.
Eh, amma kuma sun san cewa surorin Alƙur'ani daga makkiyatun sai madaniyatun ne. To shekara nawa annabi a Makka wahayi na sauka? Ƙur'ani ne zai faɗa maka ko hadisi? Shekara nawa annabi a Madina wahayi na sauka? Ƙur'ani ne zai faɗa maka shekarun da annabi a Madina ko hadisi ne zai faɗa maka shekarun da annabi a duniya? Kai, ran da annabi ya bar duniya ma hadisi ya faɗi ranar da annabi ya bar duniya, da ɗakin da annabi ya rasu, da yadda aka yi wa annabi jana'iza.
An faɗi wannan ko ba faɗi ba?
Yana ciki, an fada.
Yana ciki. So duk waɗannan amsoshin ba su da su, ba za su iya ba da amsa ba in dai to sai suka koma yin wani abu na dabara. Idan kana ƙalubalanta fahimtar mutum, sai ce maka wai kana ƙalubalanta Ƙur'ani, ba fa shi ba fa. Sai ce wai yanzu Ƙur'ani kake ƙalubalanta ba shi ba. To yanzu misali na ƙarshe, Mustapha, yanzu ɓangaren su Masussuka da Ɗan Gungu da ɓangaren su Sale, ai wa'annan suna cewa masu yin raka'a ‘yan raka'a mushrikai ne, tunda su a ƙa'idar su sallah raka'a ɗaya ce matal, a tsaya ai addu'a, ba a karanta Ƙur'ani, ruku'u shine kneel down, da an gama ai sujjada, ai addu'a, tashi. Wannan tsarin sallar da mu muka yadda da shi, su ma suka yadda da shi, wa'ancan tare da sun ce Ƙur'ani zalla suke bi, ba su yadda da wannan tsarin ba. To tambaya yanzu da da'awar bin Ƙur'ani su duka akan matsalar sallah kaɗai, wa'annan ba su yadda da fahimtar wa'annan ba, wa'annan ma ba su yadda da fahimtar wa'annan ba. Yanzu yayin da wa'annan ke cewa sallar wa'annan ba daidai ba ne, wa'annan ma su ce sallar wa'annan ba daidai ba ne, kuma duka da da'awar bin Ƙur'ani zalla. Shin yanzu sashen su da sashe suna musun fahimtar juna ne ko suna musun Ƙur'ani duka? Idan sun lizimta mana irin wannan fahimtar cewa duk wanda ya lizimta ya musanta fahimtar su, Ƙur'ani ne bai yarda da shi ba, kenan yanzu kaga isu isu ba gaba ɗaya cikin su babu wanda ya yarda da Ƙur'ani. In ku wannan ya musanta mu wannan, wannan ya musanta mu wannan, isu isu suna musun fahimtar juna ne, to su yadda yanzu muna musun fahimtar su ne akan Ƙur'ani, ba muna musanta Ƙur'ani ba ne. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka ka lura da abu biyu, Mustapha. Abu na farko, mutanen nan an kai matakin da ba sa yadda yanzu a yi muƙabala da su. Suna gudunta.
Don ba su da amsa.
Ka lura da kyau ka gani. Duk guje-gujen da Masussuka ya ta, ya tafi Kano, ya tafi Bauchi, ya tafi ina, ya je ya nemi liyazin da 'yan ɗariƙu. Ai lokacin abin da yake gudun muƙabalar yake gudu, ya sa har da Kiristoci sai da ya kuma yana neman gudun musu. Abu na biyu kuma, kaga wannan abin daga cikin abin da ke ba su matsala, ba sa son tambaya.
Na lura da haka.
Ka lura da kyau ka gani, yanzu sun kai matakin da ba sa son a tattauna da su, shi yasa kaga kana neman Ɗan Gungu ya zo a tattauna da shi, ya ƙi yadda.
Zakiya.
Sannan sun kai matakin da kuma ba sa son tambaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka lura da kyau ka gani, saboda wallahi sun san akwai tambayar da yanzu, Mustapha, in aljanna zaka ba mutum da makullinta ka tambaye ka ce ya amsa, wallahi sai dai shiga wuta ba zai amsa ba.
Ya je ya taba wannan tambaya kuma kujerancin nan ya kakari beyawa tsoro.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya samu gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.